Dan bar ma arama ya ce yana son ci wani abu insha Allah. Doke shi ka kai shi can. Ah, okay. Na'am. Hankali.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka wa malamari da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana da mu da shi duka ilimi mai albarka da amfani. Alhamdulillah, duk wanda yake da buɗaɗɗen zuciya kuma ja'izin da yake yi na addini yana yi tsakani da Allah ne, da ikhlasi da tsoron Allah, to gaskiya bayanan nan sun riga sun gabata a fili. Yanzu yana yi ina tuna malam, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
Amin summa amin.
Wallahi a nan akwai ran da duk wanda yake zuwa majalisar nan ya san da malam ya yi dogon bayani. Ya ce wanda duk yake da fahimtar zai je yi, zai yi kayan shi, har ma malam ya ƙara da cewa yana da ladan yi. Amma kuma kar ka tsaya ka doge ka ce wanda ya ɗauki ɗayan fahimta dole ne ya sauko ya bi naka. Iya abin da malam ya tsaya a kai kenan ba. Kuma mu ma a kai shi muke. Haka muna fata Allah kar mutane su daga hankali, kago suna musayya na tashin hankali, wasu suna yi kamar da a yi faɗa, wasu suna ƙoƙarin kamar da a yi zage-zage. Kai daga kaga irin abu ma za ka gane ba ma Allah ake nufata ba.
Sosai.
Menene abin da na abu ana wani zage-zage ko ana wani hanci ne? Ga wannan ya ɗauki fahimtar kaza, ga abin da ya dogara da shi. Ga wannan ya ɗauki fahimtar kaza, ga abin da ya dogara da shi. Shi bai ce lallai ka sauko ka bi nashi ba, amma don me kai zaka ce dole shi sai ya sauko ya bi naka? Wannan lallai lallai ya kamata a ce mun gyara wannan abu. Sai abu na gaba. Wa alaikum salam, barka da sa. Eh. Eh. Na'am. Na'am. To alhamdulillah mun fahimta, Malam Abdullahi, Allah ya saka da alkhairi. Ko da hakan ne mu sai mu doge akan abin da muka fahimta iya tsakaninmu da Allah da abin da malam ya karantar da mu. Wanda kuma ya ɗauki wani akasin wannan, to shi ma alhamdulillah ba abu ba ne wanda za a ce sai an ta daga hankali. Allah ya taimake mu. Abu na biyu ya ɗan uwa, kamar yadda muka sani waɗanda suke sauraron wannan kafafen watsa labarai a tafsiri namu sun sha bamban da wanda suke saurara na Juma'a. Alhamdulillah.